Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga wasu daga cikin mahimman labaran da suka faru a yau daga SNN Hausa.
To masu sauraro, barkanku da zuwa ɗakin labarai na SNN Hausa, ga labaran duniyar tare da ni Ammar Wakili Shanunu. A cikin labaran za ku ji cewa likitoci a Kano suna tiyatar sauya ƙashin kafaɗa a karan farko a tarayyar Najeriya. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta zargi jam'iyyun adawar ƙasar nan da ingiza matasa su hau kan tituna da sunan zanga-zanga kan abin da ya bayyana da nuna gwamnatin shugaba Tinubu da wannan ta gaza a tafiyar da mulki a ƙasar. A ƙetare, wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba sun kashe 'yan ƙasar Habasha bakwai a garin Belad Taho na ƙasar Somaliya. A fagen wasanni, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Dani Carvajal ya buga wa ƙungiyar wasanni 400 a ranar Lahadi da ta gabata a wasan su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Likitoci a asibitin ƙashi na Dala a birnin Kano na gudanar da tiyata irin ta farko ta sauya ƙashin kafaɗa ga wata mata. Hotuna daga asibitin dai sun nuna yadda tawagar likitocin suke gudanar da shirye-shiryen yin wannan aiki. Kafin yau ɗin dai ba a taɓa gudanar da irin wannan aiki ba a Najeriya, inda wasu ke kallon hakan ka iya rage yawan ficewa daga ƙasar zuwa ƙasashen waje domin neman lafiya. Jam'iyya mai mulki a Najeriya ta APC ta zargi jam'iyyun adawar ƙasar nan da ingiza matasa su hau kan tituna da sunan zanga-zanga kan abin da ta bayyana da nuna wa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da wannan ta gaza a tafiyar da mulkin ƙasar. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar ta APC Felix Morka ya fitar, ya ce jam'iyyar ta ce jerin zanga-zangar da aka yi a birnin Kano da Minna duka sun nuna rashin zaƙuwar ɓangaren da adawa na tunzura jama'a su yi wa gwamnati bore. Mr. Felix ya ƙara da cewa a daidai lokacin da gwamnati ta amince 'yan ƙasa su nuna damuwarsu kan abubuwa da ke ci musu tuwo a ƙwarya, to amma su yi hakan ta hanyar da ta dace da kuma doka da tanada. Sannan kada su miƙa akalarsu ga 'yan adawa da ke son yin amfani da su domin tayar da tarzoma. Gamayyar ƙungiyoyin farar hula a Najeriya sun yi kira a tattauna domin jawo kan hankalin Mali da Nijar da Burkina Faso su zauna a ƙungiyar ECOWAS, kasancewar ficewarsu zai jawo cikas a yankin da ake ta'addanci a yankin. Ƙasashen uku na yankin Sahel da ke ƙarƙashin mulkin soji sun sanar da ƙudurinsu na ficewa daga ECOWAS a ranar 28 ga watan Janairu, inda suka ce ƙungiyar ta zama barazana ga mambobinta. Jaridar Punch ta ruwaito cewa gamayyar ƙungiyoyin ta buƙaci a samar da matakai na hana rabewar kamar yadda ta sanar cikin wata sanarwa. An kuɓutar da matar basaraken gargajiya da aka kashe, marigayi Oba Olusegun Aremu Kole, wanda aka kashe a fadarsa Alhamis. An da yi garkuwa da mai ɗakin nasa a ranar Alhamis da ta gabata tare da wata mata guda wanda ba a tantance kowace ce ba a karamar hukumar Ekiti ta jihar Kwara. An kuɓutar da su ne a daren Litinin kuma sun isa garin Koro da misalin ƙarfe 10:40 na dare. Wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba sun kashe 'yan ƙasar Habasha bakwai a garin Beled Hawo na ƙasar Somaliya mai iyaka da ƙasar ta Habashar da Kenya. Wannan ya zo ne daidai lokacin da ake zaman ɗarɗar a tsakanin Mogadishu da Addis Ababa dangane da yarjejeniyar tashar jiragen ruwa da jamhuriyar Somaliland mai ci gashin kanta, kamar yadda kafar Ethio Forum mai zaman kanta ta ruwaito a jiya. Akwai zaman ɗarɗar a tsakanin Somaliya da Habasha tun bayan da Somaliland ta amince da baiwa Addis Ababa damar shiga gabar teku mai tsawon kilomita 20 a mashigin tekun Aden da kasuwanci saboda amince da ita a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Firaministan ƙasar Habasha Abiy Ahmad ya musanta rahotannin da ke cewa fari ta haifar da yunwa da ta yi sanadiyar mutuwar mutane a ƙasar. A makon da ya gabata wata hukumar gwamnatin tarayya ta ce kusan mutane 400 ne suka mutu sakamakon yunwa a yankuna biyu, Tigray da Amhara. A halin da ake ciki kuma, Birtaniya ta sanar da kuɗi fan miliyan 10 na sabbin tallafin jin kai ga ƙasar da ke yankin ƙahon Afirka. A fagen wasanni kuma, idan muka je nahiyar Turai kuwa, dan wasa Carvajal ya buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wasanni 400 a ranar Lahadi da ta gabata. A gasar La Liga da Real Madrid ta tashi 1-1 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid.
Ƙungiyoyin da ke birnin Madrid sun buga karawar ta hamayya a wasan mako na 23 a Santiago Bernabeu a babbar gasar ta mola ta Spaniya. Dan wasa Brahim Diaz ya fara ciwa Real Madrid ƙwallo a mintuna na 20. Daga baya dan wasan Atlético ta farke dab da za a tashi daga fafatawar ta hannun ɗan wasa Marcos Llorente. Carvajal ya yi waɗannan wasanni a kaka ta 11 a Real Madrid, wanda aka yi nasara da shi a fili sau 272 da cin ƙwallo 11 da ɗaukar kofi 23. To, iyakatar labaran kenan na wannan lokaci. A madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki, Ammar Wakili Shanunu nake cewa kwana lafiya daga nan birnin Kano a tarayyar Najeriya.